Matasa guda 13,900 ne a jihar Sokoto suka amfana da tallafin kuɗi masu ƙananan masana'antu. Masarautar Gwandu ta shawarci al'umma da su haɗa kansu gami da su zauna lafiya da juna. Matasa a birnin Katsina sun duƙufa ka'in da na'in don ganin sun mai da sana'ar nan ta bola jari abin dogaro da kai. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai a hakan ke cewa assalamu alaikum. A wani ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na bunƙasa tattalin arziki yadda take buƙatar taimaka ma matasa, inda matasan guda 13,900 suka masu ƙananan masana'antu suka sami tallafin kuɗi daga gwamnatin jihar Sokoto. Wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Amin, amin, Dakta, muna godiya ƙwarai.
Rukunin waɗanda suka ci gajiyar shirin na naira biliyan 2.5 da aka zaɓo daga gundumomin siyasa 244 a jihar sun sami daga naira 100,000 har zuwa naira 500,000 a matsayin ƙarfafa musu gwiwa.
Lalle muna godiya ga mai girma gwamna da wannan ƙoƙari da yake ta yi. Ubangijin Allah ya ƙara bashi ikon yi.
Ba su tabbacin zai amfani shi ta hanyar da dace da yarda Allah, kuma ina musu addu'a ta ɗorewa da zaman lahiya. Ubangiji Allah ya taimake su, Ubangiji Allah shi yi musu mai ta alheri.
Manufar shirin NG Cares ita ce faɗaɗa damar samun tallafin rayuwa da ayyukan samar da abinci da kuma ba da tallafi ga gidaje masu rauni da masana'antu da marasa galihu, wanda aka fara a matsayin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin tarayya da na jihohi da abokan haɗin gwiwa na cigaba biyo bayan annobar cutar corona. Da yake ƙaddamar da kashi na biyu na shirin na NG Cares Area 3, Gwamna Ahmad Aliyu ya ce shirin ya nuna jajircewar gwamnatinsa na ƙarfafawa ƙananan 'yan kasuwa da nufin bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa da dogaro da kai.
Mun cika nama alkawali na tabbatar da cewa mun ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, musamman a faɗin wannan jiha tamu ta Sokoto mai albarka. Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da muka bi, kuma da yardar Allah za mu ci da kawo hanyoyi da dama domin mu tabbatar da cewa mun samu sabuwar jihar Sokoto kamar yadda muka yi alƙawalta lokacin yekuwan neman zaɓe.
Sakatariyar zartaswa ta hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta jihar Sokoto, Sosmeda, Binta Usman, ta yaba da irin tallafin da hukumar ke samu daga gwamnatin jihar. Sauran masu jawabai sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa shirin zai canza rayuwar waɗanda suka amfana. Ya zuwa yanzu dai an horar da dubun dubatar matasa maza da mata tare da basu ƙwarin gwiwa kan ayyuka da sana'o'i ta hanyar ma'aikatu da hukumomi daban-daban na gwamnatin jihar Sokoto. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
A ƙoƙarin bunƙasa harkokin ilimi a ƙasa, wannan na ɗaya daga cikin ƙudurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Babban sakatare na makarantun gaba da sakandare na ƙasa shine ya bayyana haka a lokacin da ake buɗe wani katafaren ɗakin taro a Jami'ar Bayero da take Kano. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Aikin ginin cibiyar taron ƙasa da ƙasa wani gagarumin aiki ne da zai lashe miliyoyin nairori da aka kasa kammala shi tsawon shekaru 15 a Jami'ar Bayero. A halin yanzu an kammala wannan aikin sakamakon sabon tsarin manufofin asusun tallafawa ilimi na manyan makarantu, wato TETFund, da ya mayar da hankali kan kammala dukkan gine-ginen da aka bari a manyan makarantu a faɗin ƙasar nan.
Wuri ne da za ka yi shi saboda a yi taro. Kamar yadda aka gani, smaller rooms da ake da su guda shida, kowanne zai ɗauki mutum 150 zuwa 200. Muna da guda ɗaya da zai ɗauki mutum 2,000. To kaga wuri ne, kuma ga wurin kwanciya, ga kicin da zaka ci abinci. To kaga duk wani abu da kake buƙata na ka yi karatu ko ka yi rubutu ko ka gabatar da kasida ko takarda, muna da shi a nan. So za mu yi amfani da shi mu a cikin makaranta namu, kuma mu yi amfani da shi mu samu kuɗi daga waje.
Cibiyar, wadda take a tsakiyar Jami'ar Bayero, na ɗauke da kayayyakin zamani da za su taimaka wajen gudanar da taruka domin ƙara bunƙasa ilimi da kuma tallafawa wajen ƙoƙarin samun kuɗaɗen shiga na jami'ar. Habib Hussein, labaran NTA.
Kamfanin Raya Arewacin Najeriya wato NNDC ya mayar da hankali akan yadda zai bunƙasa tattalin arziki Musamman ta fannoni daban-daban da suka hada da noma, haƙar ma'adanai, samar da wutar lantarki, kiwo da sauran makamantansu. Wakilinmu Awal Halluru ya haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
Kamfanin Raya Arewacin Najeriya wato NNDC ya mayar da hankali ne kan inganta ci gaban tattalin arziki a yankin ta hanyar saka hannun jari da haɗin gwiwa a muhimman sassa kamar noma, ma'adanai, masana'antu da kuma makamashi. Wannan ziyara da shugaban na NNDC ya kai gidan gwamnatin jihar Katsina na da zummar ƙara haɗin gwiwa da gwamnatin jihar domin bunƙasa tattalin arziki da kawo sauyi a jihar. Muhimman fannonin haɗin gwiwar sun haɗa da noma da harkar ma'adanai da masana'antu da kuma makamashi, tare da gagarumar damar samar da ayyukan yi da wadata.
Duk mu tattauna ga abubuwa da ake yi a nan Katsina wayanda za mu iya shiga ciki, kamar ayyukan neman hasken lantarki, wutar lantarki, ayyuka na fasaha da kuma gyare-gyaren da ake yi na kamfanonin gwamnati, gani inda za mu iya ba da namu gudunmuwa.
Northern Nigeria, as we know, is as a region.
Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana ƙwarin gwiwa kan yadda haɗin gwiwar za ta bunƙasa tattalin arzikin jihar. Shugaban NNDC ya yaba wa gwamnatin Gwamna Dikko Radda bisa irin nasarorin da ta samu a fannin samar da makamashi da harkar sadarwa ta zamani wato IT. Sannan ya ƙara da jaddada shirin hukumar na shiga ayyukan kawo sauyi a jihar Katsina da bunƙasa harkokin kasuwanci mai ɗorewa a yankin arewa maso yamma. Awwal Halliru, labarin NTA.
Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki yadda za a tunkari shugabannin jam'iyyar wanda za su jagoranci jam'iyyar na shekara 4. Tsohon shugaban matasa na arewacin Najeriya Malam Hassan Muhammad Daudawa ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala taron a helkwatar da take babban birnin tarayya Abuja. Wakilinmu na da ci gaban labaran. An gudanar da taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a garin Abuja yadda za a gudanar da zaɓen shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar PDP a matsayinsu na shugabanni na shekara 4 idan Allah ya kai mu. Taron da ya mayar da hankali kacokan yadda za a lalubo hanya mafita gami da bambaki da dawo da dukkanin wanda aka ɓata mawa, musamman 'yan asalin jam'iyyar PDP. Tsohon shugaban matasa na Arewa maso yamma ta Najeriya Alhaji Hassan Muhammad Daudawa ya ce jam'iyyar PDP idan ba a manta ba ta jagoranci ƙasar nan na matsayin shekara 16 inda ta shimfiɗa ayyukan alkhairi lungu da saƙo a ƙasar nan baki ɗaya.
Kanmu ya haɗu, sun tafi, an tafi ana mitin ma yanzu za a zo a sake a gano a raba mukamai shiya-shiya, sababbin shugabanni su zo su shigo. Kuma har gobe za mu ci gaba da kira da waɗanda suka fita. Jam'iyyar PDP uwa ce maba da mama. In an masu laifi su yi haƙuri, taka su aka yi ba don ba a son su ba.
Haka zalika Alhaji Hassan Daudawa ya buƙaci ɗaukakin matasan Najeriya game da 'yan Najeriya da zamo masu bin doka da oda da zauna lafiya da juna da yin ɗa'a ga shugabanni, tare da yin kira ga sauran masu ruwa da tsaki musamman waɗanda jagororin tsaro na Najeriya da su mayar da hankali ga waɗannan jihohin arewacin Najeriya da suka haɗa da jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara da jihar Katsina da Arewa baki ɗaya gami da ƙasan ma baki ɗaya, inda za su inganta tsaro domin kawo ƙarshen waɗanda suke tada ƙayar baya baki ɗaya.
So wannan babu abin da muke fata ma ɗan Najeriya, kuma har a kuɗin mafi yawan insecurity da ake samu shi ya fi damun mutane. In ka zama safe, rayuwarka ta zama cewa za ka iya fita ka je ka yi duk abin da za ka yi ka dawo gidanka. Ina ganin ko da baka dawo da komai ba ka shiga maƙotanka su baka abinci. To amma in ka zo ka iske gidan maƙotanka an destroying ko gidanka an destroying ko kuma ka rasa ma inda za ka je ka kwanta, to ka ga magana abinci ma bata taso ba.
Hassan Daudawa ya ƙara da cewa jam'iyyar PDP ta kowa ce. Ƙarshen rahoton kenan. Mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Ilyasu Bashar ya kira ga ɗaukakin al'ummar jihar Kebbi da su haɗa kansu gami da su zauna lafiya da juna. Basaraken ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da jama'arsa a fadar Abdullahi Fodiyo da ke birnin Kebbi. Wakilinmu Nasiru Sha'aibu na da ci gaban labarin.
Wannan ita ce Juma'a ta farko da Sarkin Gwandu Muhammad Ilyasu Bashir ya gudanar da zama a fadar Abdullahi Fodiyo bayan dawowarsa daga Makka, bayan kammala aikin umra da kuma duba lafiyarsa da ya je a ƙasar Saudiya. 'Yan majalisar masarautar Gwandu, sarakunan gargajiya da kuma malaman addini sun ciwo ado da manyan riguna masu asake da kuma rawani irin shigar Hausawa, inda suka nuna godiya ga Allah Sarki da ya nuna musu dawowar Sarkin Gwandu Muhammad Ilyasu Bashir gida Najeriya lafiya lau. Wannan haɗuwar na faruwa ne domin ƙara danƙon zumunci a masarautar Gwandu. Sarkin Gwandu Muhammad Ilyasu Bashir ya yi godiya ga ɗaukacin al'ummar masarautar Gwandu bisa ga so da ƙauna da suka nuna masa matsayinsa na sarki wanda ya daɗe yana kan karagar mulki kuma ɗan shekaru 84 a duniya.
Zauna mu gode ma Allah mai haƙuri da halin da muka samu kanmu, mu yi tunanin kanmu me ya samu ke cikin wannan hali. A gode ma Allah da lahiyar da ba su.
Jin kaɗan bayan kammala jawabin Sarkin Gwandu, malaman addini sun yi addu'a domin samun zaman lafiya a Najeriya. Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. An bayyana matasa a matsayin jigon kawo sauyi da ci gaba tare da tabbatar da tsaro a ƙasa baki ɗaya gami da zaman lafiya. Shugaban ƙungiyar matasa na ƙasa, Comrade Aminu Aminu, ne ya bayyana haka a lokacin da ake taron matasa na duniya a babban birnin tarayya Abuja. Ga wakilin namu da ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Ana gudanar da bikin ranar matasa duk shekara domin yin duba tare da nazari akan batutuwa da suka shafi matasa da nufin inganta rayuwarsu. Ƙungiyar cigaban matasa ta Youth and Civil Society Advocacy for Development ita ma ta bi sahu wajen gudanar da bikin ranar matasa ta duniya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Aminu Aminu, ya tabbatar da ƙudurin ƙungiyar na ci gaba da ƙoƙari domin samar da ayyuka don ci gaban matasa. Ya kuma yaba Dr. Halima Suleiman Zakari a bisa ƙoƙari da take yi na ƙarfafa gwiwar mata da matasa da kuma kyautata rayuwar marasa galihu.
Thank you very much for coming. I really appreciate.
Shugaban taron, Dr. Umar Tanko Yakasai, wanda shine babban daraktan ƙungiyoyi masu nuna goyon baya ga Tinubu, ya jinjina ƙungiyar a bisa shirya taron. Ya ce taken taron na bana yana da matuƙar muhimmanci idan aka yi la'akari da tasirin ƙarfafa gwiwar mata da matasa domin samun ci gaba da zaman lafiya.
Kowa ya sani cewa akwai Medium Small Enterprise, wanda ma'aikata ce da take tallafawa duk wani mai ƙaramin ƙarfi wanda yake da kamfani. Shugaban kasa ya zuba wajen naira na gugan naira wajen sama da naira biliyan 75 domin matasa masu sababbin sana'a su samu kuɗi na tallafi wanda za su iya gina wannan sana'a tasu.
Na biyu, a ƙarƙashin ma'aikata ta matasa wanda wato Ministry of Youth, ita ma akwai naira biliyan 110 da aka ware don tallafa matasa domin su gina kansu kuma su tsaya da ƙafarsu. Haka zalika tsari da ake yi daban-daban wanda gwamnati ke ba da kuɗi, kamar nasu wadda ake cewa su TraderMoni, su Farmer Money, duk wa'annan da su ministry ta ma'aikatan noma, duk ana ba da kuɗaɗe da ake tallafa matasa domin aiki. Ita kanta ma'aikata ta wadda ake cewa Directorate for National Directorate for Employment, NDE, ko kwanan nan za ta ba matasa wajen sama da 12,000 dama da tallafi, a yi musu horo, a ba su kuma kuɗi za su fara wato business.
A kirari ma duka iyayenmu mata da matasa su tashi su rungumi aikin da ya kamata ya sa kasan ya zama kasa mai mahimmanci ma kowa da kowa. Su tashi su yi karatu mai kyau.
A saƙonta na fatan alkhairi, Dr. Halima Suleiman Zakari ta bayyana matasa a matsayin jigon ci gaban al'umma waɗanda ke buƙatar ilimi da kuma ƙwarewa don ci gaban ƙasa. Ta ƙara da cewa gidauniyarta ta Nana Halima Empowerment Initiative da kuma Halima Cares na ci gaba da aiki domin ƙarfafa gwiwar mata da matasa a duk arewacin Najeriya. Masu jawabai daban-daban sun yaba da ƙoƙari na wannan ƙungiya wajen ci gaban matasa a wannan ƙasa. Taken taron na bana shine ci gaban muradan sabon ƙarni, ci gaban mata da matasa don samun tsaro da zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan.
Matasa a jihar Katsina sun dukufa ka'in da na'in dan ganin sun zamo abin dogaro da kansu, inda wasu daga cikin matasan suke mayar da hankalinsu kacokan yadda za su zamo abin dogaro game da su tsaya ga ƙafafuwansu, sakamakon sana'an nan ta bola jari ta zama ruwan dare, inda aka tabbatar da cewa tana biyan buƙata musamman ga matasan. Wakilinmu Muhammad Yahaya daga birnin Katsina ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Sana'ar sarrafa shara, wadda aka fi sani da jari bola, ta zama ɗaya daga cikin hanyoyin da ake magance ƙalubalen yawaitar bola da sauran share-share da ake fuskanta a ƙasar Najeriya. Inda aka ƙiyasta cewa ƙasar na samar da fiye da tan miliyan 25 na sharar roba a kowace shekara, amma kashi 12 ne kacal ake sarrafa su zuwa wasu sabbin abubuwan da za a iya amfani da su. A jihar Katsina, masu wannan sana'ar mafi akasari suna sayan robobin ne sannan su matse su, inda daga nan suke tura su zuwa jihohi daban-daban domin sake sarrafa su zuwa wasu sabbin abubuwan. Hakika sana'ar baya ga taimakawa da take yi wajen rage sharar bola a cikin al'umma, tana kuma ƙara taimakawa wajen samar da aikin yi ga matasa. Wasu daga cikin masu sana'ar kamar Aminu Ibrahim ya bayyana samun babban sauyi a rayuwarsa duk daga cikin albarkar wannan sana'a.
Yanayin yadda ga iyali ga kuma halin rayuwa da ya ƙara hauhawa. To ga sana'a faci ba wani abin da za ka hauda ko ka ƙara, yana nan dai sunan shi matsayin faci. To sai na ga ya kamata a ce in jaraba ita wannan ɗin. To cikin ikon Allah kuma Allah ya sa sai na jaraba, kuma sai na jaraba bisa sa'a. Yanzu ina da mutum sama da 100 wanda yake cin abinci ta ƙarƙashina. Yanzu ina da mutum sama da 100 wanda yake cin abinci ta ƙarƙashina.
A nan ba, idan muka tara su a nan yanzu haka, muka yi blending ɗinsu haka, muna turawa Kano, a Lagos, har da Abuja. In ka diba mode of transportation ɗin, inda a nan gida yake, da an samu ci gaba sosai.
Masana sun bayyana cewa idan gwamnati da sauran 'yan kasuwa da ke cikin jihar Katsina za su saka hannun jari a wannan sana'ar, jihar Katsina na da daman da za ta samu ci gaba daga fitar da share-share zuwa sauran jihohi zuwa jihar da ke sarrafa ta da kanta. Sai dai an ja hankalin jama'a akan illa da cututtukan da za a iya kamuwa da su idan ba a bi hanyoyin da suka dace wajen aiwatar da aikin sana'ar sharan.
Ba ta buƙatar jari. Mai yiwuwa matashi zai ce bai da jari. Ita ba ta buƙatar jari, niyya take so da kishin kai. Ga wannan jarin nan a ƙasan ƙasa, duka za ka yi ka ɗauka ka je ka kai a baka kuɗi.
Ita wannan sana'a tana da haɗari gaske. Haɗarinta shine alaƙai da bola Da su al'umma suke da ita directly, saboda ba su da technical know-how. Ka gane? They are exposed to wannan hazard ɗin na alaƙa da bola. Duk mai alaƙa da bola yana da risk na samun cuta. Saboda ita wannan bola tana ɗauke da cututtuka, ƙwayoyin cututtuka da yawa.
Masana sun kuma bayyana cewa idan za a samu sa hannun gwamnati da sauran 'yan kasuwa, wannan sana'ar za ta ƙara taimakawa jihar wajen ƙarin kuɗaɗen shiga da ci gaba a fannin kasuwanci. Daga nan Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Ƙarancin ilimi da talauci na ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa cin zarafin mata, tare da yin kira ga mahukunta a wasu cewa wasu mazauna birnin Katsina da su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun magance yadda wasu al'umma suke cin zarafin mata da ƙananan yara. Wakilinmu Muhammad Salisu Awwal ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Talauci, ƙarancin ilimi da kuma rashin kula wajen tarbiyyar 'ya'ya, musamman mata, na daga cikin abubuwan da ke jawo cin mutuncinsu sakamakon tallace-tallace a tituna da sauran wuraren da ba su dace ba. Hakan ya fi tsanani a arewacin ƙasar nan. Duk da cewar maza ma na fuskantar wannan al'amari na cin zarafi, sai dai babu alƙaluma ingantattu da za su iya nuna hakan, a cewar masana.
Kuma cin zarafin nan ba wai ga yara ba ne ba fa, yara mata, ba wai ga yara maza ba ne, ba wai ga mace ba ne, ba wai ga namiji ba ne, kowa ana yi mai irin wannan cin zarafin. Amma dai abin da ke faruwa ko kuma abin da ya kamata shine duka wannan murahu, ƙarahun murahu guda uku, gwamnati, al'umma, uwaye, kowa sai ya tsaya ya yi aikin shi, shi ne zai ba da tabbacin irin tarbiyyar da ake badawa.
Wata matsalar da ke haifar da cin zarafin bil'adama, musamman mata, shine rashin kwanciyar hankali da ake fama da shi a ƙananan hukumomin jihar Katsina, musamman waɗanda abin ya fi shafa, inda sukan kwararo zuwa cikin birane. To amma rashin muhalli ko ingantacciyar sana'a ta dogaro da kai kan ba da damar ƙarewa a tallace-tallace a tituna da kuma kasuwanni ko tashoshin mota, da akan iya samun ɓata gari da za su lalata waɗannan yara.
Abu ne da za a kalla ta fuskoki daban-daban. Akwai jami'an tsaro, akwai rawan da za su taka. Akwai daga ma gida, asalin gida inda mutum yake, akwai rawan da iyaye ta fuskar tarbiyya za su taka. Akwai ta fannin makaranta da al'umma gaba ɗaya da cuɗeɗeniya da yara suke yi tsakaninsu, walau abokansu da sauransu, duk kowa akwai rawan da zai taka.
Darakta mai kula da inganta rayuwar mata a ma'aikatar mata ta jihar Katsina, Amina Garba, ta ce gwamnatin jihar Katsina tana ɗaukar ƙwararan matakai wajen kare cin mutuncin ɗan adam. Ta ce gwamnatin jihar Katsina ta samar da dokoki domin daƙile wannan al'amari.
Gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki mataki sosai. Ɗaya daga cikin matakin da ta ɗauka akan GBV ko cin zarafin ɗan adam shine yanzu haka magana da muke akwai budget ɗin da aka yi, budget line da ke da kwai wanda purposely an yi shi ne saboda a addressing issue na GBV a Katsina. Sannan kuma akwai laws wanda aka yi enacting, aka yi signing, shine wato VAP law, Violence Against Persons Prohibitions, da kuma Child Protection Laws. Shi ma mataki ne da gwamnati ɗauka saboda a samu a curtailing ko a crushing shi wannan issue na GBV a Katsina.
Ta ci gaba da bayyana irin ci gaban da aka samu.
Ni a Najeriya issue na GBV ya karaɗe kusan ko'ina. Za ku ga cewa akwai reports da ke nuna cewa akwai increase a wasu wuraren, duk kuwa da faɗakarwa da ake wa jama'a. To amma a Katsina State gaskiya da sauƙi, report ɗin gaskiya ya ragu. Kuma wannan bai rasa nasaba akan irin ƙoƙarin da ita gwamnatin jihar Katsina take yi akan ganin cewa kwata-kwata shi wannan matsala na GBV amma daina jin labarin shi a Katsina. Ta yi making a lot of effort da take, akwai haɗin kai da take, haɗin gwiwa na wayar da kan jama'a, akwai legal reforms da aka yi da kuma community sensitizations da ake yi. Gaskiya ya taimaka ƙwarai.
Muhammad Awal, labarun NTA.
Daga rahotonmu na cin zarafin mata sai kuma mu leƙa fagenmu na labarin wasanni tare da abokin aiki na Mustapha Mai Darasu. Mustapha Mai Darasu, idan ka shirya, gare ka.
Liverpool ta doke Dortmund da cin ƙwallaye 4-2 a gasar Premier League. Liverpool ta fara kakar Premier League ta bana da nasara mai matuƙar kyau, inda ta lallasa Dortmund da cin ƙwallaye 4-2. Liverpool sun nuna hazaƙa da ƙwarewa a wasan don tabbatar da nasararsu, sai dai ƙwarewar da ƙarfin 'yan wasan Liverpool suka nuna a ƙarshe ya tabbatar da nasara a gida. Barcelona za ta kai wa Malaga ziyara a wasan La Liga a wannan kakar bana. Barcelona mai riƙe da kambunta na La Liga a kakar bara za ta fara wasan bana, inda za ta kai wa Malaga ziyara. Barcelona ta shigo wannan kakar bayan ta doke babban abokiyar hamayyarta Real Madrid a wasannin bara. Ƙarshen labarun wasanni kenan daga Mustapha Mai Darasu.
To Mustapha Mai Darasu, mun gode. Yanzu kuma sai fagenmu na hasashen yanayi. Ta duka duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.